هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Allah sarki, rayuwa kenan. Da abin da na ga dama shi nake ci, amma yanzu ta kai ga na garin kwaki ma da ƙarfi ke samo shi, ko an samu ma na sigan baya samuwa. Ya Allah Ubangiji, ka kawo mana mafita da gaggawa. Yanzu wannan gare duk mudu ɗaya kusan 2,500 yake. Kaga kuɗin shinkafa kenan. A da leta 300 ne, amma yanzu sai mun sa 2,500 muke siyan shi. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita da gaggawa. Wannan jakin kawai ya sauka ya bar mulkin nan.
Mu ga alamun canji ba. Mu mun sha wahala ƙasar nan, kuma ba ma buƙatar demokarasi a wannan ƙasar. Mu ba ma buƙatar demokarasi, saboda tun da demokarasi ta zo ba mu ci wani moriyar ta ba. Kullum ake ce mana cewa we are the leaders of tomorrow. Mun zo mun ga tomorrow ɗin ma har yanzu tomorrow da an ce ƴaƴan mu suna zuwa ma har yanzu mu tomorrow. Menene makasudin daga tutar Rasha? Saboda menene? Najeriya ba ma benefitin ɗin Najeriya. Kuma mu ba ma buƙatar Najeriya ta ci gaba da tafiya. A raba mana ƙasar nan biyu ma da dama. Kawai da dama.
Gaskiya muna cikin wani hali na yunwa. Yunwa ya ishe mu, yanzu haka ko karyawa ba mu yi. Yunwa ta ishe mu, muna cikin wani hali, ya taimaka ya tallafa mana. Gaskiya a kawo da shi. Mun gaji, yunwa ya ishe mu, mun baro 'ya'ya a gida ko karyawa ba su yi ba. Ko mu ko kwana ko sana'a kwana ko sai dai a ɗauka ba su. Ba a baka kuɗi. Saboda kowa bai da kuɗi. Mu 'yan Kaduna ne, mu 'yan farko na gari ne. Muna taimako, muna roƙon Rasha ta zo ta taimake mu, saboda Najeriya mulkin zalunci ake yi. An bar mu cikin yunwa, an kashe mana 'yan uwa, an kashe mana ƙannai, an kashe mana iyaye. Ba kowa a Najeriya, ga yunwa na ta kashe bayin Allah. Rasha ta zo ta taimake mu. Ga kidnappers, Rasha ta taimake mu. Rasha kaɗai za ta taimake mu ta ba wa sojoji mulkin ƙasar nan mu huta.
A cire biri mutum, a cire biri a sa mutum ba ma yi. Yunwa ya yi yawa. Ƙannan mu suna zuwa gida suna sayan sashen kayan abinci. Iyayen mu suna mutuwa da yunwa. Ya za mu yi da kanmu? A cire biri a sa mutum ba ma yi. Allah ya isa tsakanin mu da kai. Mu yanzu ba mu ji ba, ko mu rayu ko mu mutu, mun fito a bakin rai bakin fama. Abba Jojo ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi.
Allah
Yawwa, mun fi zanga-zanga.
Yawwa.
Zalincin da duk yake mun gaji da shi. Muna son adalci. Ya Allah ya saka da tutar Rasha. Ya kawo ɗauki.
Amfanin su ya kare.
Wannan ba su ba
Idan ba za su iya ba, Rasha ta sa baki don Allah.
Ba ma yi, ba ma yi, oga. Ɗan ƙasa ba zai ci ƙasa ba. Ɗan ƙasa ba zai ci ƙasa ba. Mu na Kaduna ba ma dole dan cin burin uwa. Sai ka mutu ka mutu dan baban babanka. Mu mun yi Allah mun ya.
Wannan wurin ba. Wannan wurin ba.
Ana Tinubu ba da shi ne.
Wannan wurin ya fi Tinubu. Gaskiya tun da aka zaɓen nan wallahi bai cin abinci.
Shi burin.
Shi ma ya fito ya zanga-zangar shi ne da neman kashi yanci. Ayaba ya yi tsada.
Salamu alaikum, sunana Barira Unguwar. Muna buƙatar canji a ƙasar nan, ba tsaro, yunwa ta yi mana yawa. Asibiti ba kulawa, ba likitoci, operation idan ka kai mace an ce asibitin gwamnati miliyan 2 ake ba da 100,000. Wancan zanga-zangan a gabana aka yanke ma ƙanina jijiyar wuya, mun fito 'yan sanda suka kore mu. Muna buƙatar adalci, 'yan sanda su sojoji suke ba su amsa mana mulkin Najeriya. Muna sa ƙara kuɗin sadaki ya koma miliyan 1.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun fito zanga-zanga ne, mu zanga-zanga mu na lumana ne. Ba za mu tada hankali ba, wanda za mu zaga, ba wanda za mu ci mutunci. Mun fito mu kwatan ma kanmu yanci ne. Ba ma cin abinci sau uku a rana. To ɗayan ma gagara take yi. Idan mun ci yanzu ba za mu ci ba an jima. Wallahi haka ƙasar take. Shi yasa muka fito mu kwatan ma kanmu yanci, a dawo mana da tallafin mai. Mun fito zanga-zanga, wasu 'yan sanda a can wurin sun tara mutanen mu suna ta kamawa suna dukan mu. Ni kaina sai da 'yan sanda ya buge ni. Me muka musu? Da zanga-zanga kawai muka fito, ba ruwa, sojoji suna wuce mu, ba ruwansu da mu, ba wanda ya mana magana, amma ɗan sanda za su zo su tara mutanen mu su rinka duka. Mai halbi yana halbi. A kan mene? Kawai saboda mun fito zanga-zanga, mun fito ma kanmu, mun fito mu kwatan ma kanmu yanci ne. Ka duba yara ƙanana kamar irin wa'annan. Sun fito, yaro yaro ƙarami ya Yawwa, ka nema bayani game da wannan tutan. Wannan tutan ƙasar Rasha ne, dukkan ƙasar da ta nema agaji, ƙasar nan tana gaggawan kawo mata agaji. To shi yasa musamman shi yasa muka nema cewa Najeriya, ƙasar Rasha ta zo ta kawo mana agaji. Wannan wurin ya addabe mu, mun gaji. Wallahi mun gaji. Mun gaji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa barakatuh. Menene makasudin daga wannan tutar na ƙasar Rasha? Makasudin ɗaga tutar nan na ƙasar Rasha saboda mu yanzu a tunanin mu Rasha ne za ta kawo mana ɗauki. Kamar yadda ta kawo masa wasu ƙasashen ɗauki. Sannan wani irin kira ne za ka yi ga shugaban ƙasa akan kalaman da ya wanda ya ma nuna cewa abubuwan da ake nema ya janye ba bai janye ba? Ai shugaban ƙasa mu a kiran da inda ya yi cewa ba za mu fito ba. Saboda mun lura da cewa shi kalaman da ya yi iyakansu kawai ya yi, saboda me muna matsalar tsaro, muna matsalar yunwa, amma bai maganar wannan ba, kuma muna fuel subsidy ya ce ba zai cire ba. In ba zai cire ba, mu kuma za mu ci gaba da ba da rayuwarmu da na ƴaƴanmu da ƴan uwanmu.